A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu na ko'ina a faɗin duniya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri na yaranmu da Alkur'ani. Shirin da gidan talabijin na Afirka TV 3 ta tsara gabatar muku domin a ilmantarwa da kuma ƙara faɗakar da mahaddata Alkur'ani mai girma a wannan lokaci namu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri namu mai albarka na yaranmu da Alkur'ani yakan ɗauko manya-manyan ɗalibai, ko kuma in ce yakan ɗauko ɗalibai mahaddata ko kuma masu hadda Alkur'ani domin su zo su ba da irin gudunmawar da suke tafi da ita daidai da irin iliminsu ko kuma daidai da baiwar da Allah ya ba su. Kamar yadda kuke gani, yau insha Allahu muna tare da ɗaya daga cikin ɗalibai wadda ta zo daga makarantar Markaz Sani domin ta ba wa 'yan uwa ma'abota wannan shiri na mai albarka, shiri na yara mu da Alkur'ani, domin ta ba su gudunmawa. Kafin mu shiga cikin wannan shiri mai albarka, zan so malama ta gabatar mana da kanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Sadiya Alƙasim daga makarantar Markaz Aisha Sambo.
Ok, to masha Allah. Aisha Aisha Sambo.
Sambo.
Masha Allah. Ina miki barka da zuwa. Malama Aisha, kafin mu shiga cikin wannan shiri a yau, zan so ki fara da karantawa masu sauraron mu wani ɓangare daga cikin abin da kika haddace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا وأولئك لهم عذاب مهين.
Ahsant ya bint. Barakallahu fik. Malama Aisha ko?
Sadiya.
Malama Sadiya. Malama Sadiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Malama Sadiya, shekarun ki nawa?
13.
13 ko 14?
13.
13? To masha Allah. Malama Aisha, za ki iya tuna shekarun da kika fara zuwa markaz?
Gaskiya.
Ko ba ita kika fara zuwa makaranta ba?
Na fara zuwa.
Ita kika fara zuwa?
Eh.
Kin kai shekara nawa sanda kika shiga?
Gaskiya ban fi shekara 3 ba.
3? Masha Allah. Daga rauda kika fara kenan, daga ƙasa?
Eh.
Har kika zo yanzu ajin ki nawa?
Yanzu aji na a ajin sauka dai muke.
Ajin sauka kuke? Izin ku nawa?
A hadda dai ban ƙarasa 20 ba.
Biye ne kuka Ok, to masha Allah.
Suratul Luqman.
Biye ne kuka
Muka kai 50.
sauke?
A'a, ban Eh.
Ba ku sauke ba tukunna? Ok, to masha Allah. Malama Sadiya ko?
Eh.
Masha Allah. Malama Sadiya, wace makaranta ke zuwa, makarantar boko?
Science and Technical.
Science and Technical. Kin ce dama ita kuma Islamiyya nan kika fara zuwa?
Eh.
Ki taɓa yin wata Islamiyya ba?
Gaskiya ban taɓa.
Yanzu banda markaz, akwai wata makaranta da kike zuwa banda markaz?
Gaskiya ba na zuwa kowace makaranta.
Ita kike yi Islamiyya, boko kuma kina yin technical. To a technical ajin kina?
JS2.
JS2. Masha Allah. To Malama Sadiya, yanzu kina yin technical kuma a lokaci ɗaya kike zuwa a markaz. Ƙarfe nawa kike tasowa daga technical?
Ƙarfe 2.
Ƙarfe 2? To ƙarfe nawa kike shiga wannan, kike shiga markaz?
Ina shiga ƙarfe 3 dai, kafin 3:30.
Ƙarfe 3?
Eh.
Ba kya makara wani lokacin? Ko technical tana?
Gaskiya wani lokacin ina makara, ina kaiwa kamar 3:30.
To.
Masha Allah. To ya kike haɗa karatun makaranta na boko da na islamiyya? Tunda dukansu gabaki ɗayan suna buƙatar bita, a ringa bita bayan an dawo gida, kike haɗa karatuttukan?
Ina yin wani da daddare bayan sallar magariba kafin isha, wani sai in yi karatun Kur'ani kuma da asuba, bayan sallar asuba.
Masha. To masha Allah. To Malama Husna, malama kai Sadiya ko Halimatu, Malama Halima, wace irin gudunmawa kike samu daga ɓangaren 'yan uwa, yayyi da ƙanne a gida wajen hadda Alƙur'ani mai girma, musamman lokacin da kike hadda ko kuma lokacin da kin yi hadda ki sabuwa kin je kin bayar a makaranta, in kika dawo kina yin muraja?
Sadi. Eh.
Alal misali, wace irin gudunmawa 'yan uwanki suke baki?
Gaskiya suna taimaka min sosai, ko in ina muraja'a haka, idan na yi ba daidai ba za su zo su gyara mun, ko kuma idan ban iya wani guri ba zan je su biya mun.
To masha Allah. To ta ɓangaren iyaye fa, ta ɓangaren mama da baba, wace irin gudunmawa kike samu?
Suma dai gaskiya ina samun gudunmawa sosai.
Misali,
Suma dai suna biya min wani guri, ko idan na dawo daga makaranta za su zo za su ce min me na je na biya, sai in zo in biya musu.
kin manta da ɓangaren alal misali kuɗin makaranta, kuɗin.
Eh, gaskiya su suke ɗaukan nauyin karatuna.
To masha Allah. To sannan kuma littattafai nawa kuke yi, Malama Halima?
Ina yin littattafai biyar.
Littattafai biyar, za ki iya lissafo min wasu daga ciki?
Sira,
Mhm.
Hadis, Murshidul Tullab, Fiqhu, sai Tauhid.
Mhm. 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 Sai Tauhid?
Eh.
To masha Allah. Malama Husna, kina yin aiki a gida?
Eh, ina yin aiki.
To wane irin aiki kike tayawa?
Kamar wanke-wanke, ina wanke-wanke, ina shara da sai sauran ayyuka.
Mhm.
Ina yin aiki sosai, har girki ina yi.
To girki fa? To Malama Halima, wane irin girki kika iya?
Da yawa.
Misali.
Jollof, fried, duk dai gasu nan na iya.
A ai lissafowa zaki, Malama Halima, ba dariya zaki ba, ki lissafo.
Shinkafa da miya, shinkafa da wake, tuwo.
Aha. Mhm. Yanzu kamar alal misali Malama Halima, komai yawan abinci zaki iya dafa shi?
Gaskiya ba komai yawansa ba, kamar dai kamar na gidanmu ba mai yawa ba dai, kar ya haura kwano ɗaya.
Kar ya haura kwano ɗaya. To masha Allah.
Eh.
Allah ya saka da alheri. Sannan Malama Halima, a ɓangaren Islamiyya, ko in ce gabaki ɗaya ɓangaren Islamiyya da boko, wace irin gudunmawa ƙawaye suke baki a wajen karatun kina Alƙur'ani ko kuma wajen karatu gaba ɗaya?
Gaskiya su ma ƙawaye suna ban gudunmawa. Wata tare muke mu zauna mu karatu tare, abin da bata iya ba in mata, abin da ban iya ba ta koya mun.
Ta masha Allah. To ta ɓangaren malamai fa, Malama Sadiya?
Su ma malamai gaskiya suna ban gudunmawa sosai.
Kamar suwa?
Malaman Islamiyya haka su ma sai an lissafo su.
Za ki iya lissafo min sunansu?
Su Malam Alhaji, Malam Aminu, babba da ƙarami, Malam Abubakar da kuma Malam Sunusi da sauransu.
Aha. To masha Allah. To ba kya fuskantar wani ƙalubale ko wata matsala daga ɓangaren gida ko kuma ɓangaren makaranta boko ko ta Islamiyya wajen karatu?
Gaskiya bana fuskantar wani ƙalubale.
To irin ƙawaye su ba su da baki da ba kya fuskantar wata matsala, alal misali kin zo za ki karatu ko wasu su zo suna hayaniya ko suna wasa ko kuma wasu ma su hana ki karatu, ba kya fuskantar irin waɗannan?
Gaskiya wani lokacin dai ina son karatu amma ana surutu bana iyawa.
To Malama Halima, wane tsari kuke bi wajen hadda?
Muna kamar yacce nake hadda,
Eh, tsari, wane irin tsari kuke bi?
bayan an mun ƙari zan zo in ta biyawa. In ɗau wannan aya in biya ta, sai na ji ta iya sosai, na biya kamar sau 50, na ji ta iya sosai, ta zauna sosai, sai in ɗau wata ayar haka in na gama sai.
To Malama Halima, ina yafi baki wahala a tunda kika fara hadda, ina yafi baki wahala a Ƙur'ani?
Gaskiya Suratul Ghafir ta ban wahala.
Sosai? To yanzu fa?
Gaskiya yanzu ba surar da ta ban wahala kamar Ghafir.
Har yanzu tana baki wahala?
Gaskiya har yanzu in na zo tilawarta tana ɗan ban wahala.
Ina kuma ya fi miki sauƙi a Alƙur'ani?
Da ya fi min sauƙi. Gaskiya izu 10n ƙasa ya fi min sauƙi.
Daga
Ahqaf.
Masha Allah. To Malama Halima, kin ce baki da matsala da makaranta, baki da matsala da ƙawaye, a gida ma kuma kin ce baki da matsala. To ya kike haɗa aikin gida da karatu? Tunda kin ce kina girki, kina shara, ke ce kawai home manager ɗin. To yanzu wane irin ya kike ko kuma wane system kike bi wajen ganin kin haɗa aiki da karatu?
Da safe dai idan na tashi kafin na tafi makarantar boko, zan yi wani aikin kafin na yi wanka sai in shirya in tafi. Idan na dawo na ci abinci sai in sa uniform in tafi Islamiyya. In na dawo daga Islamiyya sai in yi karatu. Haka da asuba ma ina karatu.
To Malama Halima, akwai malamin da ke saurara a cikin irin malamai da suke karatu za ki ji alal misali Shuraim, Sudais, Alafasi da sauransu. Akwai wani malami da ke ma kika lazamci saurararsa a cikin malamai?
Gaskiya babu.
Ba kya saurarar kowa ko Minshawi? Ba kuwa? To ya kamata dai ki sami wani a cikin malamai irin su Sudais haka ko kuma su Minshawi ki ringa saurarar karatunsu, don hakan zai taimaka ƙwarai da gaske.
In Allah ya yarda.
To Malama Halima, me kike so ki zama a rayuwa? Wane buri ne gare ki?
Gaskiya ni dai ina so in zama likita, ita na shiga makarantar science. Ina so in karanci science.
Kina so ki karanci ɓangaren likita kenan? To me ya ja hankalin kike so ki zama likita?
Saboda ina sha'awar in ga ina taimakawa 'yan uwana marasa lafiya. Shi ya ja hankali.
Masha Allah. To yanzu a ɓangaren science ɗin da kika ce kina yi, wane subject kika fi iyawa?
Gaskiya na fi iya English.
In ga ku ai art za ki tafi. Maths fa?
Maths gaskiya iya bani wahala.
To chemistry?
Ba ma chemistry.
Ok, kuna junior secondary har yanzu ko? To ya kamata dai Malama Halima, shawarar dai da zan baki, in dai baki iya maths ba, baki iya, ko da yake kafin ku zo ɓangaren senior secondary ko ki canja shawara, tunda English kika iya, ina baki shawara ki koma ɓangaren art, tunda nan ma dai duk zaki iya taimakon al'umma. To sannan Malama Halima, idan kika haddace Alƙur'ani, wace irin gudunmawa zaki ba al'umma, musamman al'ummar musulmi?
Zan dinga jawo 'yan uwana inda ba su da ilimi ina koya musu, da kuma waɗanda dai ba su iya sosai ba zan dinga koya musu in ba da.
To wace godiya kike miƙa, wace irin godiya zaki miƙa ga malamanki da iyaye da suka baki gudunmawa da ƴan uwa da ƙawaye waɗanda suka baki gudunmawa wajen ganin cewa kin haddace Alƙur'ani mai girma, wace irin godiya zaki miƙa musu?
Gaskiya na gode sosai, su ma Allah ya musu abin da suka yi min, Allah ya biya su da aljanna.
To amin ya hayyu ya qayyum. Malama Halima, zan so ki rufe mana wannan program namu da karatu na Alƙur'ani mai girma. Ina sauraron ki. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز العليم العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا من كل زوج بهيج.
To barakallahu fik. Allah ya saka da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske Malama Halimatu Sadiya. Muna godiya da wannan ziyara da kika kawo mana. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan tasha ta mai albarka Africa TV 3 da ni da nake gabatar muku da wannan shiri mai albarka na yaranmu da Alƙur'ani, Munir Abdulrauf Tukur nake.